وصحبه ومن والاه. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية. آمين. وحفظه من كل سوء ومكروه. آمين. وبارك يقول المصنف رحمه الله وإياكم. يا مكرما بحلة الإيمان بعد حلة العافية، وهو يخلقهما في مخالفة الخالق، لا تنكر الصلاة الصلب. يستحق من استعمل نعمة المنعم فيما يكرهه أن يسلبها. عرائس الموجودات قد تزينت للناظرين ليبلوهم أيهم يؤثرهن على أحسن الآخرة. فمن عرف قدر التفاوت آثر ما ينبغي إيثاره. وحسان القوم لما أقبلت نحوي وقالت لي إلي، وتعاميت كأن لم أراها عندما أبصرت رسولي لدي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, ban masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 30 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 15 ko ga watan 7, miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 81 a cikin wannan littafi. Malam ya ce: ya mukarraman bi hullatil iman ba'da hullatil afiya, wa huwa yukhliquha fi mukhalafati al-khaliq, la tunkiru as-salba, yastahiqqu man ista'mala ni'mata al-mun'im fi ma yakrah an yuslabaha. Malam ya ce: ya mukarraman bi hullatil iman, ya wanda aka girmama shi, aka karrama shi da tufafin imani, da kayan ado na imani, ba'da hullatil afiya, bayan tufafi na kuɓuta daga duk wani abin ƙi, wa huwa yukhliquhuma fi mukhalafatil khaliqi, alhalin shi yana tsufar da waɗannan tufafi nashi, yana lalata waɗannan tufafi nashi cikin saɓon mahalicci. La tunkiru salba, kada ka yi mamakin an ƙwace maka wannan ni'ima. Yastahiqu man ista'mala ni'matal mun'imi fi ma yakrah an yuslabaha, wanda duk ya yi amfani da ni'imar wanda ya ni'imta shi da ni'ima, ya yi amfani da ni'imarsa cikin abin da baya so, to ya cancanci a ƙwace masa. Wannan magana ta Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah magana ce wacce ke cike da hikima da jan hankali da tarbiya da nusarwa da gargaɗi akan butulcewa ni'imar Allah subhanahu wata'ala da zai yi wa bawa, tare da nuna masa, tare da nuna wa musulmi cewa mafi girman ni'imar da Allah ya masa ita ce ni'imar imani da ni'imar zama lafiya da kwanciyar hankali da kuɓuta daga dukkan wani abin ƙi. Yace: ya mukarraman bi hullatil iman, ya kai wanda aka karrama shi, aka girmama shi, aka yi masa ado da tufafin imani, Ba'da hullatil afiya, bayan an yi masa ado da tufafi na kuɓuta daga dukkan wani abin ƙi. Wato Allah subhanahu wata'ala ya girmama ka kai mumini, Ubangiji ya girmama ka, ya sanya maka tufafi masu daraja, tufafi masu kima, tufafi na imani. Alhulla ita ce tufar da take da tsada, sufa mai kyau, mai ado, wato tufa wacce take mai kyau, mai ado, mai tsada, da mutum zai sassirta jikinsa da ita. A da can idan suka ce hulla, to hulla ta ƙunshi zanin ɗaurawa da mayafi, zanin ɗaurawa da mayafi, wanda ita ce cikakkiyar sutura a wancan lokaci da ake sawa. Za a ɗaura zani, za a kuma sanya mayafi, kuma ta zanto mai tsada ce, mai kyau ce. To shine ya kwatanta imanin da Allah subhanahu wataala yake wa bawa da suturar da take mai kyau, wacce zai suturce jikinsa, ya suturce tsiraicinsa. To haka imani yake suturce bawansa, haka imani yake suturce bawa, ya zanto ya ɓoye masa duk wani aibinsa na zahiri da na baɗini, sannan kuma ya ƙara masa kyau da kwalliya a gurin duk mutanen kirki na sama da na ƙasa, mala'iku da suke sama da mutane da suke ƙasa, waɗanda suke na kirki za su riƙa ganin kyansa, za su riƙa sha'awarsa. To imani ba ƙaramin girmamawa ce Allah yake yi wa bawa ya masa ba. Ita ce mafi girman ni'imar da Allah zai yi wa bawansa, shine ya zanto ya zama mumini, ya zama musulmi mumini. Sannan kuma ni'imar afiya, al'afiya shine as-salamatu min kulli su, min kulli al-afati wal asqam. Mutum ya samu kuɓuta daga dukkan wata cuta, da dukkan wata damuwa, daga dukkan wani abin ƙi. Wannan shi ake cewa al'afiya. Afiya lafazi ne da ya ƙunshi.
Daga Allah subhanahu wata'ala, kuma ita ce mafi girman abin da bawa zai yi alfahari da shi, ya yi tutiya da shi, wato imanin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a zuciyarsa. Shi yasa Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa fa a'zamu ni'ami wa anfa'uha ni'matul iman. Fa a'zamu ni'ami wa anfa'uha ni'matul iman. Ni'imar da tafi kowace girma, ni'imar da tafi kowace amfani ita ce ni'imar imani. Haka na Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Tariqul Hijratayn yana cewa wa min al-ma'lumi anna ajalla ni'matillahi ala 'abdihi ni'matul iman. Abu ne sananne cewa mafi girman ni'imar da Allah ya bawansa ni'imar imani, wa ma'rifatihi wa mahabbatihi wa ta'atihi wa rida bihi wal inabati ilayhi wat tawakkul alayhi wal iltizami bi ubudiyyatihi. Ibn al-Qayyim ya ce mafi girman abin da Allah zai wa bawansa ni'ima da shi shine imani, da san Allah, da sanin Allah, da sansa, da ainihin yi masa da'a, da yarda da shi, da bai da al'amari zuwa gare shi, da dogaro a kansa, da kuma riƙe bautarsa. Duk wanda Allah ya yi ma wannan, babu shakka ya yi masa ni'imar da babu kamarta. To wannan yasa kafirai, musamman Ahlul kitabi, suke yi wa musulmi hassada saboda wannan imanin da Allah subhanahu wataala ya kinsa musu a cikin zuciya. Suna burin ma ina ma su ma za su zanto an ƙwace musu wannan ni'imar, sun dawo kafirai, sun zama ɗaya, duk sun zama daidai wa daida. Allah ce wadda kafirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Allah ce wadda kafirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Ahlul kitabi suna burin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, ina ma bayan kun yi imani su mayar da ku kafirai. Wato suna burin ina ma su mayar da ku kafirai. Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, saboda hasada da suke muku. Duk abin da ake maka hasada a kansa, to babu shakka ni'ima ce. Kamar yadda ake cewa kullu zu ni'matin mahsud, duk wani da aka yi wa ni'ima to ana masa hasada. Tunda har Allah ya ce Yahudu da Nasara suna yi mana hassada saboda imanin da muke da shi, to wannan babu shakka yana tabbatar maka da cewa imani gagarumin ni'ima ce, wanda har ta kai Yahudu suna mana hassada, suna fatan ina ma ina ma za mu zama kafirai kamar yadda suka zama kafirai. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ce suna fatan ina ma ku kafirta kamar yadda suka kafirta, ku zama ɗaya, duk ku zama ɗaya. Cewa waddu law takfurun, ce suna burin ina ma ku kafirta. To wannan yana nuna maka ni'imar da mumini yake ciki. Ni'imar imani ni'ima ce da Allah subhanahu wataala baya ba da ita ga kowa da kowa, yana ba da ita ga waɗanda ya zaɓa, ga waɗanda yake so cikin bayansa, su yake musu wannan baiwa ta imani. Ya tabbata cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Nabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah azza wa jalla qasama bainakum akhlaqakum kama qasama bainakum arzaqakum. Allah ya raba muku ɗabi'u da halayya kamar yadda ya raba muku arziki a tsakaninku. Wato kowa yana samun kasansa na kyawawan halaye da Allah subhanahu wata'ala ya nufe shi da su, kamar yadda kowa yake samun kasansa na arziki. Kamar yadda wani yafi wani arziki, to haka wani yafi wani kyawawan halaye. Kuma dukkan wannan rabo ne daga Allah subhanahu wata'ala. Sannan annabi ya ce wa inna Allah yu'til mala man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da dukiya ga wanda yake so, yana ba da ita ga wanda ma baya so. Yana ba wa mumini, yana ba wa kafiri, yana ba wa mutumin kirki, yana ba wa mutumin banza. Duk wanda Allah ya ga dama ya bashi dukiya, yana bashi. Allah ya ba wa cikin annabawansa, ya ba wasu dukiya, haka nan cikin manya-manyan kafirai Irin su Fir'auna, irin su Ƙaruna, Allah ya ba su dukiya. Saboda haka samun dukiya ba ita ce take nuna cewa bawa wani masoyin Allah ba ne shi yasa ya bashi dukiya. Wannan Allah yana ba da ita ga wanda yake so, kamar yadda ya ba da ita ga wasu annabawa, haka nan yana ba da ita ga wanda baya so, kamar yadda ya ba wa wasu daƙiƙan kafirai, manya-manyan kafirai. Sai annabi ya ce fa idza ahabba Allahu abdan a'tahu al-iman. Yace wala yu'ti al-iman illa man yuhib, wa idza ahabba Allahu 'abdan a'tahu al-iman. Amma Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Don haka idan Allah yana son bawansa sai ya bashi imani. Zaka kaga ashe imani ni'ima ce babba, kuma wacce ke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana son wannan bawan da har ya zaɓe shi, ya sa ya zanto mumini. Aka ce ga ni'ima ce ba karama ba. Ni'imar al'afiya, wanda shine as-salamatu min kulli makruh, as-salamatu min al-afati wal asqam, wa min kulli ma yu'zi. Ka samu kuɓuta daga dukkan wani abin da zai cutar da kai, sawa'un rashin lafiya ce ko wani ɗan adam ne ko wani mugun aljani ne, ka samu ka kuɓuta daga wannan, ita ce da larabci ake cewa al'afiya. Al'afiya to wannan ita ma ni'ima ce babba. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin wani sahabi da ake kira Sulaim ibn Amir, kana rajulan sahiban nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sahabin annabi ne, yake cewa ya ji daga Abubakar As-Siddiq lokacin da aka nada shi khalifa. Lokacin da aka nada shi khalifa, ranar farko da ya hawo minbari.
Ba wai ana nufin lafiyar jiki kaɗai ba, da zanto ka samu kuɓuta daga dukkan wani abin da zai cutar da kai, shine al'afiya da Larabci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La tatamannu liqa al'adu was'alu Allah al'afiya, fa idza laqitumuhum fathbutu." Kada ku riƙa fatan Allah ya kawo yaƙi ku haɗu da abokan gabar ku a gwabza. Nabi ce ku daina wannan fatan, ku roƙi Allah zaman lafiya, ku roƙi Allah zaman lafiya, as'alullah al'afiya. Idan har Allah ya kaddara za ku fafata, to sai ku kuma dage, ku cije, ku tsaya, ku jajirce. Saboda kowa yana buƙatar al'afiya, hatta wanda yake cikin kabari a kwance yana buƙatar ta, saboda yana fatan ya kuɓuta daga dukkan abin da zai cutar da shi a cikin kabarinsa. Shi yasa daga cikin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi yayin da ya shiga makabarta, cikin abin da yake roƙawa muna cikin kabari: "Nas'alullaha lana wa lakumul afiya, nas'alullaha lana wa lakumul afiya." Muna roƙa ma kanmu, muna roƙa muku al'afiya, zaman lafiya. Don haka wannan al'afiya hatta wanda yake cikin kabari yana buƙatar ta. To shi yasa yana daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waɗanda yake yawan maimaita su kuma yake kiyaye su, yake yin su safe da yamma, baya barin su. Akwai addu'ar da ta tabbata a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa: "Lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaɗu ha'ula'i ad-da'awat hina yumsi wa hina yusbih." Annabi sallallahu alaihi wasallam baya barin waɗannan addu'o'i da safe ko da yamma, baya rabuwa da waɗannan addu'o'i da safe ko da yamma. Addu'o'in su ne, Annabi yana cewa: "Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi, wa a'udhu bi'azamatika an aghtala min tahti." Kaga da yake addu'a ce da an haddace. To haka ya dace a haddace, saboda addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Ibn Umar ya ce, baya barin ta safe ko da yamma, abin nan, safiya ko da yamma. Yana cewa: "Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni as'aluka al'afwa fid dunya wal akhirah." Ya Allah, ina roƙonka afuwa, ina roƙonka al'afiya, wato ina roƙonka kuɓuta daga dukkan wani abin ƙi fid dunya.
Allah, koya min abin da zan roki Allah, ka faɗa min wani abu, ka koya min wani abu wanda zan roki Allah ya bani shi. Sai annabi ya ce salillaha al'afiya, salillaha al'afiya, ka roki Allah al'afiya ya kuɓutar da kai daga dukkan wani abin da zai cuce ka. To sai yake ganin kamar an takaita shi, yana son a gaya masa wasu abubuwa manya-manya. Sai ya yi bari sai bayan kwanaki, yana kamar annabi ya manta da abin da ya tambaya ko zai sake wata ansar zabuwa. Ya ce sai na dawo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam bayan kwanaki, sai na ce ya rasulullahi allimni shay'an as'aluhu Allah azza wa jalla, koya min wani abin da zan roƙi Allah ya bani. Sai annabi ya sake cewa ya ammi, ya yabna ya Abbas, ya amma rasulillah, ce ya Abbas, ya ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salillah al'afiyata fi dunya wal akhirah. Kaje ka roki Allah al'afiya a duniya da lahira, kaje ka ce Allah ya baka al'afiya fi dunya wal akhirah. Ya ƙara nuna masa cewa wannan addu'ar addu'a ce jami'a, ka roki abubuwa da yawa, domin dukkan abin da zai sa ka damuwa da baƙin ciki da to ya shiga cikin wato ka roƙi Allah al'afiya ya raba ka da shi. To shi yasa ya tabbata cikin Tirmizi da waninsa hadisin Ubaidillah ibn Mihsan radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya. Man asbaha aminan fi sirbihi, wanda duk yawa yi gari yana zaune lafiya, yana cikin tsaro a cikin jama'arsa, a cikin gidansa, a cikin unguwarsa, ko a cikin garinsu, ko a cikin ƙasarsa, ya zauna ya wayi gari yana cikin tsaro, shine aminan fi sirbihi, yana cikin tsaro a gidansa, a unguwarsu, a garinsu, a ƙasarsu, babu wani abin da yake ɗaga masa hankali ko wani abu da zai tayar masa da hankali, babu shi. Sannan mu'afan fi jasadihi, yana da cikakkiyar lafiya a jikinsa, baya fama da wata cutar da ta addabe shi ta hana shi sakat, Allah ya bashi lafiya cikakkiya. Indahu qutu yawmihi, yana da abin da zai ci a ranar, yana da abin da zai ci a ranar, yana da iyali, yana da abin da zai ba su, don haka baya zillumin mai zai ci da safe ko da rana ko da daddare. Haka nan baya zillumin abin da zai ci ko iyalansa su ci da safe ko da rana ko da daddare. Shine inda huqutu yawmihi. Annabi ya ce faka annama hizat lahu dunya, to wannan kamar an tattara masa duniyar ne gaba ɗaya. To kaga abin biyu annabi ya fara faɗa, al'amnu wal afiya, aminan fi sirbihi, sannan mu'afan fi jasadihi. To wannan duka yana nuna maka wato ita lafiya da zaman lafiya da kuɓuta daga dukkan wani sharri, daga dukkan wani abin ƙi, daga dukkan wani abin damuwa, ba ƙaramin ni'ima ce ba, ba ƙaramin ni'ima bace, ba ƙaramin ni'ima bace. Ka tashi wato baka da wani abin da yake ta ɗaga maka hankali, ni'ima ce. Abdul A'la At-Taimi, wanda daga cikin magabata, ya kasance yana cewa aksiru su'alallahi azza wa jalla al-afiya, aksiru su'alallahi azza wa jalla al-afiya, ku yawaita roƙon Allah ya baku al'afiya, ku yawaita roƙon Allah ya baku wannan. Wa innal mubtala wa in ishtadda bala'uhu laysa bi ahqqa bid-du'a min al-mu'afa. Wanda yake cikin bala'i, komai tsananin bala'insa, ba shi yafi cancantar ya roƙi Allah ba sama da kai mai lafiya. Kada ka zata wanda yake cikin bala'i shi yafi cancanta da addu'a, bai fi ka cancanta ba kai da baka cikin bala'i, kowane irin bala'i ko yake ciki. Abdul A'la ya ce allazi la ya'manu al-bala laysa bi ahqqa min ad-du'a min al-mu'afa allazi la ya'manu al-bala. Tunda dukkan wani mara dukkan wani da yake zaune lafiya, akwai yiwuwar wani abu na jarraba ya same shi. Cewa mal mubtaluna al-yawm Illa min ahli al-afiyati bil ams. Ai waɗanda suke cikin jarraba a yau, a jiya ba sa cikinta. Lafiya.
Ba za ta samu daɗin rayuwa ba idan babu lafiya a tattare da kai. Ko me za a kawo maka ba zai birge ka ba. Duk abin da za a kawo maka, in dai ka rasa lafiyar jikinka, ba zai birge ka ba. Abin da kawai kake so ka samun wannan lafiyar. Yau cewa aka yi ga abinci, duk daɗinsa ba ka so ba, wani ƙanshinsa ma, bugawarsa ma ba ka so ba, maza maza a ɗauki, ba ka son ka ji ƙanshinsa ma. Ƙila sanda kake cikin lafiyarka ba abin da kake so irin wannan. To yau an ganka ba kan lafiya, ce a kawo masa abu, ai yana sha'awarsa. Sai ga ana kawowa yana kau da kai, yana da Allah ku janye, ku janye, zai sa ni amai, ba na so. Saboda kai ba za ka ji daɗin abin nan ba. Duk irin arzikin mata da Allah zai baka ka aura, duk ba za ka so ka gansu ba kusa da kai, su ba za ka yi. In wani gida ne kake da shi, ba za ka ga yalwar gidan ba, ba za ka kan gidan ba, ba za ka ta kanka kake. Eh, ta kanka kake. In wata mota ce da kai, in wani mukami kake da shi, ba ta mukamin ka kake ba. Ko nawa za a ɗauko a lokacin a ce gashi, ba wannan kake so ba, lafiyar kake buƙata. To ashe kaga rayuwa ba ta yiwu ba sai da al'afiya. Haka nan zaman lafiya. Da irin yadda ka tara dukiya, in baka samu gurin da zaka ci dukiyar ba, inda duk zaka je ana tashe-tashen hankula da faɗace-faɗace da kashe-kashe da zubar da jini, duk abin da ka mallaka ba za ka iya cin sa a gurin ba ka more shi, sai ka gudu ka bar gurin. Sai da ta tashi kaga ana ta hijira, ana ta hijira, da masu akwai da masu da wanda babu shi, kowa ta hijira yake. Saboda dukiyarka ba za ta sa ka ce kai ka mallaki dukiya ba, ba za ka ci ko ina ba. Ai an fi ma kawo maka harin kai mai dukiyar. Haka shi mai dukiyar ma watakila shine farkon wanda zai gudu, shine wanda zai gudu. Ba ka ce kai kana da ƙarfi ba, saboda ka kai ƙarfinka zai sa ka yi zamanka, ba za ka yi ba. Sarkin yawa ko fitina idan ta zo ba ruwanta da ƙarfinka. Ko ka ce kai kana da training, saboda ka kai kullum kana fita ball, saboda ka ba wanda isa. Ai in fitina ta zo, ƴan ball su suke fara guduwa. Eh, lokacin da aka Saddam ya auka wa Kuwait da yaƙi, farko wanda suka gudu ƴan ball ne. Za a gan shi da gudu yayi nan yayi nan, wai shi jarumi. To fitina ba ruwanta da wannan jarumtar taka. Dan kana cin ƙwallo sai fitina ta tsallake ka. Saboda haka duk abin da kake da shi in babu zaman lafiya, duk abin da kake takama da shi ba zai maka amfani ba sai da zaman lafiya. Sai ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa sannan zaka mori. In mulki gare ka, aka ce yau kana kan kujerar mulki, amma duk gari yana ci da wuta, ana ta kashe-kashe, wani mulki zaka ji daɗi? Kai ma ta kanka zaka yi. Shi yasa za ga masu mulkin sun gudu sun bar ƙasar, sun gudu sun tafi neman mafaka. Ashe al'afiya ita ce za ta sa ka iya jin daɗin ni'ima. Sannan ta uku ya ce ni'matul ghina allati la yatimmu al'aishu illa bihi. Ni'imar wadatuwa, wadata, ka samu abin da zaka ci ka sha ka ciyar da iyalinka. Wannan rayuwarka ba za ta yi ba sai kana da wannan. In baka da wannan, to kullun cikin tashin hankali kake. To shine malam ya ce la tunkiru salba, ya kai wanda Allah ya karrama ya baka waɗannan ni'imomi guda biyu, manya-manyan ni'imomi, amma kuma ka riƙa lalata ni'imomin nan cikin saɓan Allah, cikin saɓan mahaliccin da ya maka waɗannan ni'imomin. Maimakon waɗannan ni'imomin su zanto abin da za su ƙara maka wato ƙarfin gwiwa, su ƙara baka ƙarfin gwiwa wajen tsayawa ka bauta wa Allah, wajen tsaya kai masa biyayya, wajen neman yardarsa, sai ya zanto ka canza ni'imar Allah da wani abu daban. To idan har ka yi haka, wannan ni'imomin da Allah ya baka masu kama da tufafi masu tsada da suke jikinka, amma ka lalata su, ka tsofar da su, suka yayyage, to la tunkiru salba, kada ka yi mamakin dan an ƙwace maka wannan ni'imar. Ka wayi gari in afiya ce kaga Allah ya janye ta, idan ainihin imanin ne kaga Allah ya jarrabe ka a cikin imanin naka. Kada ka yi mamakin wannan. Yastahiqqu man ista'mala ni'matal mun'imi fi ma yakrah an yaslabaha ko an yuslabaha.
Duk wanda ya aiwatar da ni'imar wanda ya masa ni'ima cikin abin da mai masa ni'imar baya so, to ya cancanta a raba shi da wannan ni'imar. Duk mutumin da ya kyautata maka, ya yi maka wani abu na taimako a rayuwarka, amma ya zanto kai ba abin da kake yi sai abin da zai ɓata masa rai, sai abin da zai lalata masa al'amuransa, to kakka yi mamaki idan ya ƙwace wannan abin da ya baka. Idan da wani ofis ya baka, matsayi ya baka a cikin kamfaninsa, kai ke amfani da wannan matsayin kai kuma wajen cin dunduniyarsa da saba masa, to kakka yi mamaki don wata rana ya zo ya baka kora. Sai kai mamaki ya aka yi kore ka, saboda ka yi amfani da abin da ya baka da ni'ima wajen saba masa. In wata mota ya baka kake hawa, maimakon da ya baka motar nan ka taimaka masa kai ma a nashi abubuwan da zai saka, ka zanto ka bijire masa, za ka kai mamaki wata rana ce ba ni makulli na. Za ka kai mamaki ba. Yastahiqqu man ista'mala ni'matal mun'imi fi ma yakrah an yuslabaha ko an yaslubaha. Shi wanda ya bashi ni'imar ya ƙwace kayansa. To wannan sunna ce ta Allah daga cikin sunanillahi fil bashar. Sunna ce da ba ta canzawa ta Allah subhanahu wataala. Allah ba zai baka ni'ima ba kana cikin jin daɗi haka kawai Ubangiji ya ce ya ƙwace ni'imar ka dawo cikin wahala. Sunnar Allah bata gudana haka ba. In kaga ka rasa, to kai ne kai wa kanka da kanka, kai ka sa ka rasa wannan ni'imar da kanka. Amma Allah ba zai ƙwace ni'imar da ya maka ba ka dawo cikin wahala haka kawai, sai da dalili. Allah ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yadda al'amarin yake, Allah baya canza wata ni'imar da yayi wa mutane har sai sun canza da kansu. Saboda haka duk mutanen da suke cikin wata ni'ima da jin daɗi kuma aka wayi gari suna cikin wahala, to su binciki kansu da kansu. Ba haka kawai Allah ya saukar musu da wahalar ba, su suka sayo ta, su suka biya. Allah ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Baka ga waɗanda suka canza ni'imar Allah da butulci ba? Don haka sai suka jefa mutanensu cikin gidan wato halaka, suka jefa mutanensu cikin halaka. Daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ce bima kanu yasna'un. Ce Allah ya ba da misalin wata alƙarya, wani gari ne, kanat aminatan, da take zaune lafiya, mutma'innatan, suke cikin nutsuwa. Bayan lafiyar zaman lafiya da Allah ya ba su, kuma kowa ka gani a garin a nutse yake. Ina ka ce mutum yana nutse, kai ma ka san bukatunsa, baya kuka da wani abu. Wannan ita ce rayuwar nutsuwa. Akwai rayuwar zaman lafiya kuma sannan akwai rayuwar nutsuwa. To duka biyun Allah ya haɗa musu. Ga zaman lafiya, sannan kowa ka gan shi a nutse yake, ba wanda za ka gan shi a firgice, hankalinsa a tashe, ko ka gan shi yana cikin wani yanayi, kai da ka gan shi ka san yana cikin wani zarafi. Ba za ka samu wannan ba. Allah ya musu wannan aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Arzikinsu yana zuwa musu a yalwace, a yalwace, a wadace, shine ragadan, a wadace kuma daga ko ina zuwa musu yake. Kaga ka duba, yatiha rizquha, ba ta'ti rizqaha ba, yatiha rizquha, shi arzikin ne yake zuwa ya same su daga ko ina, ba su suke zuwa cana oda ba, canan ce take zuwa inda suke. Yatiha rizquha kuma ragadan, a wadace, a yalwace, min kulle makanin. Akwai gatan da ya kai wannan? Kana zaune a gida arziki ya zo same ka, ba sai ka fita ba, ba sai ka wahala ba, ba sai ka yi gumi ba, ba sai ka tada jijiyar waya ba, ba sai in yi doke-doke ba, sai ka yi numfarfashi ba. Kana kwance a gida, ya atika rizquka ragadan, kuma haka Allah ya musu.
Fa kafarat bi an'amillah, amma sai suka butulce wa ni'imar Allah, sai suka yi kufranun ni'ma. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf, sai Allah ya dandana musu kudar su da yunwa da tsoro. Da zanto yunwa, ba abinci isasshe, ba kuɗi isasshe, ba arzikin ya daina zuwa. Sannan kuma ga tsoro, kullun tsoro suke, ka aka musu farmaki, ka aka musu hari, ka a sace su, ka aiki kidnapping, kada ayiwa, kada kullun cikin tsoro suke. Allah ce bima kanu yasna'u, saboda abin da suke aikatawa. Shi kaga dukkan wata al'ummar da da take cikin jin daɗi, abubuwa suka yi ta canzawa, suka yi ta canzawa, to ta binciki kanta. Kuma wannan sunna ce ta Ubangiji. Yadda ta kasance a baya haka za ta kasance a yau, haka za ta ci gaba da kasancewa. Kakka zaci cewa 'yan baya ne ake baka labari. A'a, sunna ce fil bashar, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Babu canji a sunnar Allah, babu canji, haka take. Saboda haka mu binciki kanmu, duk wannan koke-koken da muke yi, mu muka jawo kanmu. Haka babu abin da zai tsare maka ni'ima face bin Allah subhanahu wataala. Ba abin da yake tafiyar da ni'ima kamar saban Allah subhanahu wataala. Wannan shine darasin da shi Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin wannan gabar yake isarwa, cewa Allah ya karrama ka da ni'imar imani, ya karrama ka.